Ya Allah, muna roƙonka, 'yan uwanmu na jihar Zamfara da aka sace, Allah ya sa a sako su. 'Yan uwanmu na jihar Katsina da aka sace, Allah ya sa a sako su. Ya ku shugabanni, ku ji tsoron Allah. Mun ji an yi one minute silent a majalisa. Wani munafurci ne a ƙasar mu ta Najeriya, idan bala'i ya auku sai a yi shiru na minti 1 akan wani ɗan banza a Lagos. Amma ga 'ya'yanmu, ƙannunmu, 'yan uwanmu an sace su, ba a yi wannan one minute silent ɗin ba. A daidai wannan gaba ina kira ga duk gwamnonin Arewa, wallahi ku ji tsoron Allah. Ku sani cewa za ku yi wa Allah ƙarin bayani idan alkiyama ta tsayo. Kar ku ga an yi rufa-rufa a nan duniya, za a yi buɗa-buɗa idan alkiyama ta tsayo. Duk wanda aka haɗa baki da shi ake cutar da Musulunci da Musulmai da 'yan arewacin Najeriya, in mai shiryuwa ne, Allah ya shirya da shi. Idan ba mai shiryuwa ba ne, Allah ya tsine masa albarka. Allah ya sa ya haukace ya wanka da koko. Allah ya firgita rayuwarsa. Kuɗin da suke samu na jefa al'umma cikin bala'i, Allah ka lalata shi. Ya Allah, ka sa kuɗin su ƙare a EFCC. Allah, duk wanda ake haɗa kai da shi a jefa mu cikin bala'i, Allah ka kawo girgizan ƙasa inda yake. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan fitina. Dukkan shugabannin mu, tun daga kan shugaban ƙasa har kan kansila, duk wanda ke da hannu a cikin wannan matsalar, ya Allah, kai mana maganinsa. Allah ya sa ya mutu kafin rana ita yau. Wanda bai ce amin ba, Allah ya haɗa hadda shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.